Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Istanash Voice Coach. Tasha da take kawo muku hanyoyi da dabaru na rera waƙa. So a wannan lokaci muna kawo muku hanyoyi, ko kuma za mu kawo muku wata hanya ko dabara ta inda za mu rera waƙa ba tare da mun samu matsala ko tangarɗa a cikin muryarmu ba. Yadda za mu rera waƙa haɗe da confidence da kuma emotion, abin da yake ainihin ranmu shi za mu kalla kuma mu yi waƙar a kansa. Misali, idan mutum yana son zai yi waƙa, kowace iri ce, waƙa ta soyayya ce ko kuma waƙa ta faɗakarwa ko ta yabo, to dole sai ka kalli abin da za ka waƙa a kansa, sannan sai ka ringa rera waƙar a kansa. Ma'ana, lokacin da ka zo za ka yi waƙar, ka kalli abin kamar shi ne a gabanka, kana kallonsa kana yi masa waƙa, ko kuma kana kallonsa kana furta masa kalaman da kake son za ka yi magana a kansa, za ka yi waƙa da shi. Misali, so kake za ka yi waƙa a kan soyayya, yarinyar lokacin da za ka yi waƙar a kanta ba ta nan. To amma lokacin da ka zo za ka yi waƙar, ka ƙaddara cewar mic ɗin da take gabanka ko kuma abin da za ka yi waƙar a kansa shine ga ta a gabanka, ita yarinyar kamar ita ce a gabanka. To sai ka yi waƙar kana kallonta. So kake ka yi waƙar akan ta soka, ko kuma so kake ka yi waƙar akan ƙara muku soyayya ko kuma abin da ya danganci haka. To sai ka ƙaddara cewa ga yarinyar nan yanzu a gabanka, kana yi mata kalamai masu daɗi, kana yi mata kalmomi masu daɗi, sannan kuma kana yi mata abin da zai sa ta nishaɗi ta kuma ƙara son ka. Haka za ka kalla, ga mic nan a gabanka, kana son ka ce kana son ta, kullum kana tunaninta, ita ce burinka, ita ce a ranka, tana cikin lissafanka. To za ka iya cewa, kullum kina raina, ke ce raina, rayuwata, na baki linzamina. Kullum kina cikin lissafina, ke ce uwar gidana, ni ke zan aura. Something like that. Kana yi kana emotion, ko kuma kana yi kana kamar ita kake gayawa. Burin raina ke ce. Something like that. Kamar ita ce a gabanka, kana gaya mata abin da yake ranka. To wannan ita ce hanya sosai da za ta nuna mana abin da yake ranka shi kake furta mata, wanda ko a gabanta in kana gaya mata haka za ta san eh, wannan gaskiya ne, tana cikin ranka. Wannan ita ce hanya ta farko da za mu fara nunawa ta yadda za ka yi waƙa haɗe da confidence kuma cikin emotion. Kada ku manta, ku ci gaba da subscribing wannan tasha tamu ta Istanash Voice Coach, tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na rera waƙa. Ni sunana Isaac Tasiu Nasidi, wanda aka fi sani da Istanash. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing domin samun sababbin dabaru da hanyoyi na rera waƙa. Bisalam, na gode.